Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana juma'a ta uku a cikin watan Ramadan a wannan rana ta yau ta 17 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana ibadojinmu. Alhamdulillahi, taken huɗu ma yau shine falala da goman ƙarshe na watan Ramadana. Muna dab da shiga goman ƙarshe na watan Ramadana insha Allah. Falala ta goman ƙarshe, sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara zage dantsinsa idan an shiga goman ƙarshe, yana raya dararaki na goman ƙarshe. A goman ƙarshe baya bacci da daddare, yana raya dararakin. Kuma sannan a goman ƙarshe yana tashin iyalansa domin su masu amfana da falala da ke cikin goman ƙarshe na watan Ramadana, kamar yadda Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi. Sannan sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da himma a goman ƙarshe na Ramadana sama da yadda yake ba da himma a kwanakin farko na Ramadana. Ayyukansa na da'a, kyaututtukansa, sadakokinsa, komai yana ƙaruwa idan an shiga cikin goman ƙarshe na Ramadana, kamar yadda Imamu Muslim ya fito da shi daga Saida Aisha radiyallahu anha. Sannan a goman ƙarshe akwai dare na Lailatul Qadri, wanda wannan dare yana da falala mai girma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda ya yi tsayuwar dare a cikin wannan dare na Lailatul Qadri, Allah zai gafarta masa wato dukkan zunuban shi. Ana yin sallar tarawihi a watan Ramadana gaba ɗaya, daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare. Da duk tarawihin da kake yi, wato ba mai wanda ya fi kowane daraja shine tarawihin da ka yi a daren Lailatul Qadri. Irin waɗannan hadisai suna nan guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsaye wani dare na Lailatul Qadri, Allah ya gafarta masa zunuban shi, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Wani hadisi kuma game da azumin Ramadana din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi azumin Ramadana saboda Allah, Allah zai gafarta masa zunuban shi. Na ukunsu shine game da sallar tarawihi a dararrakin Ramadana gaba ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda ya tsayuwa a dararrakin Ramadana, Allah Maɗaukaki zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Wannan falala ce ta yin sallar dare a cikin dararrakin watan Ramadana, da kuma falala ta yin sallar dare ko tsayuwar dare a daren Lailatul Qadri. Abu na biyu shine matsayin Lailatul Qadri.
Wannan dare na Alƙadar yana da girman matsayi ƙwarai da gaske. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi maganansa a sura guda ta Suratul Qadr. Sura ɗin tana magana ne akan daren, Suratul Qadri, Lailatul Qadri. Surar gaba ɗaya tana magana ne akan matsayin wannan daren. Allah maɗaukaki yana cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah maɗaukaki ce mun saukar da wannan Alkur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Wato sauko da Qur'ani daga Lahul Mahfuz can sama ta bakwai zuwa ga sama ta ɗaya, to an yi shi ne a cikin daren Lailatul Qadri. Daga nan kuma ake saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaɗan-kaɗan, sura-sura, ayoyi, a cikin shekara 23 ya gama karantar da saƙon Allah da ƙur'ani yake ɗauke da shi. Allah Maɗaukaki ya ce: Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Me ya sanar da kai girman wannan daren? Ya kai ka san darajan wannan dare? Kaman ka ce baka sani ba. Allah sai ce maka: Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Daren Ƙadar ya fi wata 1000 alkhairi, ya fi wata 1000 alkhairi. Bai ce daidai yake da wata 1000 ba, amma ya ce ya fi wata 1000 alkhairi. Wato inda ma yana daidai da wata 1000, alkhairin ba kaɗan ba ne. Domin masu lissafi sun lissafa wata 1000 ya kai shekara 83 har da wata 4. Wannan yana nunawa akan cewa duk abin da ka yi a wannan dare, ka yi shi ne a adadin waɗannan shekaru, ka yi shi ne a adadin waɗannan shekaru. Wato mutanen da wato sun yi ibada kuma suna buƙatar tsawon rai domin su samu lada na ibadarsu da zai kai su aljanna, saboda ladan ba ninkawa ake yi ba. Amma mu a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka yi za a ninka maka lada daga 10 ne abin da ya sama. Wani abin a baka lada 10, wani abin a baka lada 700, a lada 70, wani abun a baka lada 700. Akwai abubuwan da ake ba da ladawa ba a kirgawa, sai dai a zuba maka ladan kawai, wato ita cika maka ma'auni, kamar haƙuri da kyawawan halaye. Waɗannan abubuwa ladansu sun fi ƙarfin a ƙirga, sai dai a yi ta zuba maka kawai. To amma su mutanen da, abin da mutum ya yi shi za a bar shi. A zamanin da hadisi ya zo ya bayani cewa akwai mutumin da ya yi jihadi na wajen shekara 1000, saboda haka sai ya ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana faɗin falalarsu akan cewa su za su samu wannan ladan jihadin a ɗan ƙanƙanin lokaci. To sai gashi abinda mutum ya yi wato a tsawon shekara 100 kai, ya yi jihadi na shekara 100, amma sai gashi al'ummar Annabi sallallahu wasallama wannan aikin lada da ya yi na shekara 100, sai gashi nan mu muna samun sa A dare ɗaya a kowace shekara. Kowace shekara Allah ya ba mu dare ƙwaya ɗaya wanda duk abin da muka yi a cikinsa za a ba mu ladan mun yi shekara 83 da wani abu. Allah mun gode. Allah maɗaukaki ya ce wannan dare na ƙadar, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna saukowa duniya a cikin wannan daren tare da shugabansu mala'ika Jibril alaihi salam, bi izini rabbihim, da izinin ubangijinsu. Za su kasance cikin kowane al'amari suka samu musulmi yana yi, za su taya shi addu'a yake yi, roƙon Allah yake yi, me yake yi, neman gafara yake yi, za su taya shi. Za su kasance tare da mu har zuwa ketowan alfijir, sannan su koma sama. Da kun ga wannan falala na Lailatul Qadri shine musulmi yake shekara yana addu'a akan Allah ya kai shi wata Ramadana, irin alkhairan da ke ciki mafi girmansu to shine samun wannan dare na Lailatul Qadri da samun ‘yanci, yafiya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanne ne asalin daren Lailatul Qadri? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce daren Lailatul Qadri yana zuwa ne a kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadana. Amma wanne ne asalin daren? Wanne ne asalin daren? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito masallaci domin ya gaya masahabbansa akan cewa ga takamaiman daren Lailatul Qadri. Kaga da al'umma sai dai su jira kawai, kowa ya san cewa a duniya wannan dare shine daren Lailatul Qadri, kamar yadda muke sanin yau ce ranar Juma'a daga cikin kwanakin mako. Ka san Asabar ba Juma'a ba ce, Lahadi ba Juma'a ba ce, Litinin har zuwa san Alhamis ka san ba Juma'a ba ce. To amma yau daga wayan gari ka san cewa yau rana ce ta Juma'a. To da haka muka so mu dace da daren Lailatul Qadri, a ce kawai ga takamamme yau ne daren Lailatul Qadri. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya fito masallaci, sai aka samu waɗansu mutane guda biyu suna jayayya a cikin masallaci. Wannan abu ya sa aka ɗauke wato sanin daren daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzala sama ce, na fito da zimmar in gaya muku ga daren ƙadar, amma na zo na samu mutane ana jayayya, sai Allah ya ɗauke ilimin sanin ga asalin daren. Kun ga sun ja mana asara kenan ko? Haka Allah ya kaddara. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ya ga al'ummarsa suna musu, suna jayayya, saboda yana zubar da mutunci, yana kawo saɓani, yana kawo gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ƙi yadda a yi musu da shi, a yi jayayya, Allah zai masa kyautan wani gida a gidan aljanna. Duk mutumin da ya ƙi yadda Ya yi wa shaidan aiki, to za a ba shi gida a aljanna. Annabi sallallahu wasallam ya hana yawan jaye-jayen magana da zai jawo gardama, ka yi ta faɗin maganganu wanda za su jawo gardama. Shi mumini maganganunsa ba sa yawa, baya maganganu barkatai ta surutu, ba gaira ba dalili ta surutu, komai da ruwanka, komai sai kai magana a kai. Wannan ba siffa ba ce ta mumunai. Mumunai maganganunsu zaɓa suke yi, maganganunsu tacewa suke yi. Amma ana barkwanci, ana kakaci, ana ta gardama, wannan an jawo shaidan kuma an ba shi gurin zama. Wannan shi yake kawo daga musu sai a yi ta gardama, daga gardama kuma sai a fara ƙoƙarin cin mutuncin juna. Wani sai ya buɗe baki ya zagi wani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum ya zagi wani, idan bai ansa ba, to zagin zai koma a matsayin ya zagi mahaifinsa ne. Kaga idan ba a son a yi ne ko? To idan ka zagi mutum bai rama ba, to hukuncin abin da kai a gurin Allah, za a kama ka da laifin ka zagi mahaifinka. Yanzu ko a hukuncin duniya aka tsaye da mutum gaban alkali aka ce ya zagi mahaifinsa, ƙarami ne ko babba? To kaga don ba a son a yi musu ɗin, don ba a so a yi ashar, don ba a so a yi zage-zagen, sai aka ce to idan ka zagi mutum bai rama ba, to mahaifinka ka zaga. Idan ka zage shi kuma ya rama, to kowa ya zagi mahaifinsa, kamar kowa ya juya ne ya kalli mahaifinsa ya dankara masa ashar. Da wannan Allah zai caje su a ran tashin alkiyama. Kaga don ba a son a fuskanci juna ana musguna ma juna. Daga nan kuma sai ka ji gori ya fara tasowa: me ban sani ba naka? Wani sirrinka ne wanda ban sani ba? Ai kai kaza, ai kai kaza, ai kai kaza. Shi ne abin da zai biyo baya. Daga nan kuma sai a fara ware dantse, Ana kai duka da naushi, ana neman abin da za a cutar da juna. Katako aka samu, dutse, ƙarfe, yana so ya sauke ma ɗan uwansa. Kaga an shiga aikin shedan. To daga nan kuma sai ka ji me ba ni ba kai, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. A musulunci kuma musulmi da musulmi hanyar su ɗaya ne. Idan musulmi sai da musulmi ba shi ba shi, suka kai kwana 3 ba sa magana, to an dakatar da karɓan aikinsu, don ba a son a yi musu, ballantana a kai ga wannan. To shi sa ga mutane biyu suna musu a masallaci, sai aka ɗauke ilimin daren Lailatul Qadri. Saboda haka asalin daren saninsa an ɗauke shi. Annabi Muhammad sallallahu wasallama ya ce dai yana cikin mara ba cika ba, ku neme shi a cikin dararraki guda biyar: daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29, ko kuma daren sallah idan ya kama 30. Saboda haka sai a je assignment, a yi ta lalube a cikin dare guda biyar. Annabi Muhammad sallallahu wasallama Yace idan baka samu ƙwarin gwiwa na raya dararrakin nan guda biyar ba bacci ba sai sallah da ibada, to kar ka bari dararraki guda uku su wuce ka: daren 25, daren 27 da daren 29, kamar da Imamul Bukhari wato ya fito da shi. Saboda haka wannan shine matsayi na dararrakin ko daren Lailatul Qadri. Saboda haka idan Allah ya kai mu daren 21, sai ka raya wannan dare da tunanin ko shi ne. Ka sake raya daren 23 da tunanin ko shi ne. Kaga an samu rizabuwa na inda za a yi bacci ko? Kaga daren 22 sai ka samu ka yi bacci. Daren 24 ka samu ka yi bacci. Daren 26, daren 28 ka samu ka yi bacci. Wannan daren na rayawa, wannan daren na bacci. Ta Allah ya ba mu sa'a, Allah sa mu raya su, kuma Allah ya sa mu dace. Idan kuma ka gaza neman su a dararraki biyar, to kar ka gaza neman su a dararraki guda uku. Duk yanda za ka yi dare uku, kar ka yi bacci a cikinsu, sai dai ka ɗan taɓa ka tashi ka ci gaba da ibada. Ga sallar tarawihi, ga karatun ƙur'ani, ga addu'o'i, ga istighfari, ga salatin manzon Allah sama. Ka raya wannan a dararrakinka gaba ɗaya na da ake sa rai su zama daren ƙadar. Allah taimake mu. To idan safiya ta yi, wace alama ce za ta nuna maka cewa wannan daren da ya wuce shine an dace da daren Lailatul Qadri? Hadisi ya zo daga Muslim, daga Ubay bin Ka'ab, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce safiya na daren Lailatul Qadri safiya ce wanda rana take fitowa ba ta da zafi, ba ta da zafi. A wannan ranar rana za ta ɗaga har ta je tsakiya, ba zafin rana. Idan ka ga wannan, to alama ce ta an dace da daren ƙadar. Sannan abu na biyar shine itikafi. A waɗannan kwanaki na goman ƙarshe ana yin itikafi a cikinsu. Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala yana cewa: wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. An ba ku dama ku kusanci iyalanku a dararrakin Ramadana, to amma daren goman ƙarshe, dararrakin goman ƙarshe, ba maganan kusantar iyali ga wanda ya shiga masallaci itikafi. Amma ba itikafi mutum yake ba, yanda yake da dama na kusantar iyalinsa a kwanaki 20 na farko, haka yake da dama a kwanaki 10 na ƙarshe. Amma idan mutum ya shiga itikafi, ba kwanaki 10 ƙarshe yana masallaci, ba zai kusanci iyalinsa ba, sai dai ta ayyuka na ibada, yana tarbiyyantar da zuciyarsa, wato ya kakkaɓe ayyuka na duniya. Ɗan kasuwa ne, ba zuwa kasuwa. Ma'aikacin gwamnati ne, ya samu hutu. Mai kiwo ne, ya samu mai karɓa mishi. Mai noma ne, ya samu masu zuwa gona. Mai sana'a ne, ya tanadi abin da zai ci, ko yana da yara da suke tokara masa. Shi kuma yana nan a masallaci, a nan yake kwana, A nan yake tashi. Saboda haka zai ji wata tarbiyya ce da yake samu. Ka tambayi mutumin da ya tafi aikin hajji ko umara, idan ya dawo ya yake ji? Zai ji son ibadansa ya ƙaru, saboda a can baka da aiki sai ibada. Idan aikin hajji ka tafi wata guda cir, baka da wani aiki sai ibada, baka da gurin business, baka da gurin aiki, baka da kasuwa, gaba ɗaya kana masallaci ne, kana ɗawafi, kana nafilfili, kana karatun Ƙur'ani. Wallahi idan ka dawo sai ka ji ka wato wani ɗan ƙaramin wali wali haka. Haka idan ka je umara ka dawo, za ka ji son ibada ya ƙaru a gare ka, amma da kaɗan kaɗan ne kuma zai fara kubucewa. To haka mutumin da ya itikafi, idan ka yi itikafi, ran da ka fito sai ka ji kaman ka koma. Tarbiya ta addini ta shiga zuciyarka, sai ka ji kana so awanninka gaba ɗaya su zamanto kana tare da Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. Cikakken itikafi, cikakken itikafi shine na kwana 10 gaba ɗaya. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ruwaito cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin itikafi na kwanaki 10 gaba ɗaya har Allah ya ɗauki rayuwar shi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imamu Muslim ya fito da shi. Malamai sun ce ana iya yin itikafi ƙasa da haka. Aƙalla wasu malamai sun ce kana iya itikafi na rana ɗaya, 24 hours kana masallaci, awowin rana da awowin dare. To shi ma idan ka zauna da niyyar itikafi, za a rubuta maka matsayin ka itikafi na rana ɗaya. Kana iya na kwana 3, kana iya na kwana 5, ma'anan daga kwana 10 ɗin nan dai kana iya rage wasu kwanaki idan baka da halin da za ka bar sana'arka ta kwana 10, babu halin da za baka hutu a gurin aiki na kwana 10, baka da halin da kai mai fita sana'a ne baka fita sana'a na kwana 10 ba, to sai ka yi gwargwadon abin da za ka iya. Masallacin da ake itikafi, ana itikafi ne a masallatai masu darajar nan guda uku: masallacin Makka, masallacin Madina da masallacin Al'aqsa. Wa'ana ake itikafi su ne masallatan da suka fi dacewa a yi itikafi. Isa da Ramadana za ka ga al'umman duniya da dama suna ta tafiya wato Saudiya domin samu damar yin itikafi a masallacin Makka da masallacin Madina. A wannan karan yan kwana dab da za a shiga goman ƙarshen nan, faɗan Iran da Amerika ya jawo jirage da dama ba su tashi ba, an bar mutane da dama a ƙasa ba su samu daman tafiya itikafi ba. Malamai suka ce ana iya yin itikafi a masallatai ba sai waɗannan guda ukun ba, ana iya yin su a masallatai na Juma'a, inda komai da komai za ka same shi, ba za ka rasa sallah ba, ba za ka rasa sallah Juma'a ba, akwai gurin alwala, akwai gurin wanka, duk komai yana nan a kusa, sun ce za a iya yi. Sannan itikafi ana iya sa maza da mata duk suna itikafi. Kuma mutum yana itikafi a masallaci, matarsa za ta kawo masa ziyara, zo su gaisa, bayan kwana 2 ya fito su haɗu a haraba su gaisa, da ba shi labarin gida, kuma watakil yana buƙatan wasu abubuwa ta ɗan zo masa da su.
Wannan ya halatta a yi haka. Kuma zaman da za ka itikafi zama ne na ibada, ba zama ne na aikin duniya ba. Ina ma'aikacin gwamnati, an tara maka fayil a ofis sun yi yawa, ka ce zan shiga itikafi, ka ɗebo fayil ka shigo da shi masallaci, kana treatment na fayil. To wannan ba shi ya kamata ka yi ba, ba aikin duniya ya kamata ka yi a itikafi ba. Abin da ya kamata ka yi itikafi tarbiyya ce kawai, yadda za ka tarbiyyantar da kanka wajen jure karatun Alkur'ani, wajen jure salloli, wajen jure ibada da Allah Subhanahu wa ta'ala. Safiya radiyallahu anha, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce takan kama manzala sama ziyara a masallaci idan yana itikafi. Tana daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita gidan take ciki yana ɗan nesa da masallaci, to takan zo lokaci-lokaci ta kawo masa ziyara, ya fito waje su gaisa. Har wata rana ya ce bari tun da dare ne ya ɗan raka ta. Suna tafiya yana raka ta, sai manzala su hango ɗansu mutane guda biyu, suna ganin annabin suka guf suka ɓuya. Manzala ce, "Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo." Ya ce, "Mata ta ce." Ta ce, "Ma'aikin Allah, subhanallah." Ce, "A'a, na san sharrin shaidan, eh, na san sharrin shaidan." Wanda kan kana tafiya da matarka ko shiga wani lungu ko wani abu, kaga wani ce, "A'a, a kan kallahu." Sai, "A, mata ta ce." Eh, saboda shaidan sai sa zargi a yanzu yanzu nan. Eh, zamanin sahabbai ba sa saurin bayyana abu idan sun yi zargi, amma a yanzu 'yan ƙoya-ƙoya ne, 'yan ƙoya-ƙoya ne. Sai a zo a ce gashi ana fakewa da ibada ana aika-aika. To Allah rufa mana asiri, Allah shirya da mu. Wannan hadithi Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Muna fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya shigar da mu goman ƙarshe lafiya, ya kuma ratar da mu da aikata ibadoji masu yawa. To subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.